Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 20. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ya sha zagi a wajen yayi sosai, har da ce masa ɗan karere mai gadi kawai. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Komai bai ce mata ba har ta gama bambaminta. Waje na zai na same shi. Ba ƙaramin nasiha ya yi min ba, wanda na yi kuka kamar hawaye na zai kafe. Shi ma kansa sai da ya kukan ganin irin kukan da na yi. Don irin nasihar da mahaifiyata ya kamata ta yi min, shi baba mu da yi min. Sosai min nasiha akan aure, dokoki da kuma haƙurin zaman aure. Har da mahimmanci riƙe sirrin miji da kuma kula da mutunci da dukiyoyinsa. Daga nan ya miƙo min wani kyakkyawan zoben azurfa. Ya umarce ni da na saka a hannuna. Hannuna har yana rawa na saka zoben, ina ƙure zoben da idanuwa. Sai na ga kamar na taɓa ganin irinsa, sai dai na rasa ina na taɓa gani. Sallama ya min tare da wucewa. Ni kuma na dawo cikin gida. A falo na tarar da yaya na karkaɗe ƙafa. Wani kallo ta bini da shi tare da faɗin, "Kin dawo daga wurin ƙanin uwarki?" Shiru ne mata, sai ta ci gaba. "Wai ke cushi aka yi miki a wajen saurayin direban da zaki aura? Naga ko sau ɗaya bai taɓa zuwa ba. Balle ya min kyauta a matsayina na kakarki. Tur wallahi. Ba zan ga wannan iskancin ba a wajen su Kulsum. Ko kayan saka rana ban gani ba. Ɗan ƙullun goron nan, balle kuma a kai ga kayan akwati. Kina nan zan kira ki, ki zo ki ga abin arziki idan an kawo na 'yan uwanki. Don insha Allah akwati dozin sau biyu za a kawo kowacce." Ni dai ko ta tafasa ban ce ba, ni shigewa ta ɗaki. Wani zuciya ce ya ce in kira ƙawayena in shaida musu zancen aurena. Wani zuciya kuma ta hana ni tare da kwaɓata, tunda ba wani taro za a yi ba. Washe gari yayi ta fita zuwa kasuwa. Sai kusan la'asar ta dawo, sai ga ta da tukunya set uku, maburgi, muciya, turmi, murhun girki irin na gawayi, jug na roba mai saitin cups guda uku, sai plastic plate guda shida, ne miyan su ma haka, sai samiru guda takwas da kuma kwandon kife kwanoni irin mai faɗin nan wanda Yarabawa suke zuba biredi suna kai talla. A falon ta zube su tare da kwaɗa min kira. Fitowa na yi tare da zama a ƙasa, na ce, "Yayi, sannu da zuwa, gani. Na ganki ai." Sai da ta kalli kayan sannan ta kalle ni tare da faɗin, "To ga dai gudunmawa na nan a matsayina na kakarki. Ai na yi namijin ƙoƙari tunda kamun duniya ta zage ni ta ce ban miki komai ba. Kuma ki shirya, jibi wata yarinyar maƙota ta zo ta yi miki lalle irin na amare." Ga mamakin yaya sai ta ji na ce mata, "Na gode yaya, Allah ya saka miki da alkhairi, ya ƙara buɗe. Na gode sosai." Wani abu ya kama ta, sai ta ji wani irin yanayi na rashin kyautawa ya shige ta. Da kallo ta bini da shi tare da faɗin, "Tashi ki shiga ciki." A sanyaye sai yi magana. Ni kuma na miƙe na fita. Washe gari ƙarfe 10 yayi ta ƙara fita. Still sai ga la'asar ta dawo. Sai dai ta dawo da kaya niki-niki. Uban kayan kicin ta lodo min. Har da gas, rice cooker, blender, glass jug and cups, ƙaramin oven da ɗan madaidaicin fridge. Hair thermocol har da rungume ta sai da na yi. Sai na ɗan ji sanyi a raina. Ko babu komai, a nan yayi ta nuna nima jikar ta ce, domin hatta zannuwan gado da labulaye masu kyau da tsada daidai gwargwado ta siya min. Ubanki kuma sai ya siya miki kayan gado da kujeru da kayan kallo. Ƙara rungume sai nan ina faɗin, "Allah ya ƙara miki lafiya ya." Da amin ta amsa tare da shigewa ɗaki. A ranar yaya ta haɗa tsimi irin nasu na mutan da, tun daren take ɗirka min. Ranar abin mamaki a ɗakinta na kwana. Har da yin hira da ni tana faɗa min ita fa dama abin da yasa take jin haushi na saboda mahaifiyata ne. Haushin da take ji na mahaifiyata shine ya shafe ni. Amma in saka a raina tana ƙaunata. Sosai na ji daɗi ko da hakan bai kai zuciyarta ba. Su Bisha'ir kuwa ranar haushi kamar zai kashe su. Daɗinta ma mai gadi zan aura, shi yasa ba su wani cika damuwa da lamarin nawa ba. Washe gari wata yarinyar mai lalle ta zo ta tsantsara min ja da baƙin lalle wanda ya ɗauki farar fata ta.
Ya saka kyawun lalle ya ƙara fitowa sosai. Hatta dilka sai da aka min a daren, wanda ya kasance daren ɗaurin aure na, kuma ranar ne Abba ya zo ya man nasiha. Wanda tsabar kuka sai da na faɗi na suma, wanda har sai da aka kira wata nas ta zo ta duba ni tare da ƙara min ruwa. Samir, tunda ya ga an ci gaba da gyare-gyare a fat ɗinsa, ya san cewa maganar auren na nan da gaske Daddy yake. Domin ba ƙaramin kuɗi aka ɓarnatar ba wajen ginin fat ɗin. Shi kansa daga waje ma kawai ginin ya masa, don ma bai shiga ciki ba. Kasancewar gidan plot 5 ne, kuma plot biyu kawai aka taɓa wajen ginin. Ainihin fat ɗin da, shi kuma plot biyun aka ɗiba aka zuba masa ginin mai matuƙar kyau. Don gaba ɗaya unguwar babu gidan kamar sa, don shi ya haskaka unguwar nasu. Lukman kuma yayi yayi da shi akan su je ganin amarya. Amma firyaƙi, sai ma ambaliyan zagi da ya ta yi masa, har ya haƙura ya ƙyale sai ya ci gaba da shirinsa shi ɗaya. Domin 'yan kamfani har wani ƙwarya-ƙwaryen fati suke haɗa masa, ba tare da izininsa ba. Aisha Fo. Wai fi sabilillahi mom, a ce yayana guda zai yi aure sai a ƙurarren lokaci zan sani. Ko friends ɗina ban gayyata ba, balle mu fitar da anko. Ni wallahi ba a yi min adalci ba. Ta ƙarasa magana tana mai zubar da hawaye. Don a fi sabilillahi ta ji matuƙar haushi har cikin zuciyarta. Ke ni matsala ta da ke baki jin magana. Na ce miki gaba ɗaya bikin a ƙurarren lokaci ya zo. Shi kansa Samir ɗin a ƙurarren lokaci ya sani. Dan laifi ya yi ma daɗin ku, shi kuma ya yanke yi masa wannan auren dole. Faɗin Hajiya Adawiya. Zaro idanuwa Aisha ta yi tare da faɗin, kai mu. Dama ana namiji auren dole ne? Yanzu kamar ya Samir na Klaziga da shi za a yi wa auren dole? Gaskiya dai bai kyauta ba. Harara mom ta watsa mata tare da faɗin, mu je in raka ki sai ki faɗa masa. Ja da baya Aisha ta yi tare da faɗin, a ba ruwana. Na yi nan don wallahi ko yaya sai mun yi anko ni da friends ɗina. Oh Allah, ko ina Asma'u take? Zan so da ita a wajen bikin nan wallahi. Mom kallonta ta yi tare da faɗin, wace ce kuma haka? Sai da ta zauna sannan ta shiga faɗin, mom, wallahi wata ƙawata ce kamar tana cikin damuwa. In ina ganin kamar mugunta step mom ɗinta take mata. Yanzu sam ta daina zuwa school. Briefly ta bata labarin Asma'u iya wanda ta sani. Allah ya shige mata gaba. Shine abin da mom ta ce tare da yin hanyar kicin ɗin. Yau so take ta girka Samir abinci da hannunta, don ta san ba lallai ne ya samu cin abinci ba gobe. Rana ba ta ƙarya. A yau dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Samir Muhammad Waziri da amaryarsa Asma'u Nuruddin akan sadaki 500,000. A gefe can na hango Samir cikin wata ɗanyar shadda faraƙal, sai shining take yi. Sai dai fuskar nan nashi kamar na shanu. Lukman ne dai kamar gaunar auduga, yanda kuka san shi ne angon, kuma shi ke amsa fatan alherin da mutane suke masa. Dan shi ji yake gabansa har wani irin tsitsinkewa yake tsabar yadda yake jin wani irin tashin hankali. Musamman lokacin da ake shafa addu'a. Jiya wani irin sanyi tun daga babbar ɗan yatsarsa har tsakarka. Wani irin gumi na tsatsafo masa ta kowane lungu na jikinsa. Can ya ji jikinsa na wani irin tafarfasa, ba tare da sanin Lukman da ke can yana amsa gaisuwar jama'a ba. Ya faki idanu ya gudu. Bai zame ko ina ba sai gidan giya. Asma'u, Lamrat da Busha'in ne suka saka ni a gaba sai dariya suke min. To matar direba, yau sai gidan ƙasa. Wani irin talauci mijinki ke ciki haka? Ko kayan lefe babu? Ai duk tsiyar mutum da ko ɗan irin roba roban nan na atamfa ya kawo ko guda biyar ne. Da babu ai gara babu daɗi. Faɗin Bishair tana mai miƙa Laura hannu suka kashe. Sai sun kalle ni sai su bushe da dariya. Sai da yayi ta ce musu ya isa ka su bar ni. Dan yanzu yayi ta ɗan sassauto daga muguwar tsanan nan da take min. Kuma babu laifi ta ɗan yi taro. Dan gidan namu a ciki yake. Ni kuwa ƙuryar ɗaki na shige ina kuka. Abin da ya dakatar da ni daga kukan da nake yi shine ganin Kulsum ta duro daga kan gado ta yi hanyar bayi. Gabaki ɗaya jikinta jini ne, hatta kan gadon da ya lalace da jini. Gabana ne ya faɗi don wannan ya wuce jinin al'ada. Hankali tashi na miƙe ina kallon gadon har izuwa bayin da ta shiga. Ƙirjina sai bugawa yake yi. Ina nan tsaye na kasa motsi sai ga yaya ta shigo ɗakin ita ma kanta. Turus ta tsaya tana kallon gadon.
Da kuma inda jini ya ɓata har zuwa bayi. Da hannu yaya ta nuna jinin, sannan ta kalle ni tare da faɗin, "Wannan jinin menene, Asma'u?" Girgiza mata kai ne tare da faɗin, "Yaya, ban san ko jinin menene ba. Amma ina ganin kamar al'ada take yi." Wani irin kallo ta bi ni da shi tare da faɗin, "Wake al'adar?" Baki na rawa na ce, "Kulsum ce." Dafe ƙirji ta yi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da dinga maimaitawa kenan. Hannunta dafe da ƙirji daidai lokacin Kulsum ta fito tana zazzare idanu. Wani kallo yayi ta bi ta da shi tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Kultum, abin da zaki min kenan? Kultum, ciki ciki kike yi na shege har kika zubar a gidan nan ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Deji." Yaya ta ƙarasa tana mai sharce hawayen da ke fuskanta. Kulsum kuwa kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Yaya, na shiga uku. Likita ya ce min na samu matsala a mahaifata. Wai ba zan taɓa haihuwa ba." Da kallo kawai kaka ta bi ta, can kuma ta kife a ƙasa. Da gudu ni da Kulsum muka yi kanta. Ganin mun kasa ceto ta, na fice da gudu na kira jama'ar da ke falon. Suka biyo bayana. Ɗauka-ɗauka suka yi tare da ɗaura ta akan gadon. Sannan suka zuba mata ruwa ta farfaɗo, amma still ba ta cikin hayyacinta. Ganin abin fa ba na wasa ba ne yasa na kira Abuna. Na shaida masa yayi ba ta da lafiya. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ya bar hotel ɗin da ya kama shi da abokansa na aiki. Suna walima ya taho gida. Kai tsaye yana zuwa ya ɗauke ta suka nufi asibiti. Na so na bi su amma fir Abba ya hana. A cewarsa yanzu ni matar aure ce. A can aka ba yaya gado don jininta ne ya hau sosai. Anti Kabira mahaifiyar Kulsum ita ce ke zaune da ita. Anti Samira ita ce mahaifiyar su Laurat da Bisha'ir. Ita ce ta shiga gyara ni. Ita da ƙawayenta. Dan ana idar da sallar magariba za a kai ni gidan miji. Ni kuwa gaba ɗaya hankalina yana wajen yaya da Kulsum. Ƙarfe 7 daidai sai ga motoci na alfarma na ɗaukar amarya. Na Laurat da Bisha'ir suka shiga shewa. Mai abuna ne ya kawo motoci. Dan mijina bai da kuɗin waɗannan motocin. Kuma su ne gaba-gaba wajen shiga cikin motar. Sai dai inda idanunsa ya raina fata shine tun lokacin da suka ga inda motocin suka shiga. Nan aka shiga kallo-kallo. Numfashi bai ida tsayawa ba sai da suka saka ƙafafunsu a falon nan. Na hankalinsu ya yi mugun tashi suka ruɗe. Waɗanda suka rako ni kuwa sai son barka suke yi tare da santi. Bishayar da Lamrat kuwa babu inda ba su leƙa ba. Tun daga ƙasa har sama, kai har kicin da bathroom. Dukkansu jikinsu ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Sai baƙin ciki da hassada suke yi. Bayan ɗan wani lokaci da muka ɗauka a nan, Anti Samira da wasu ƙawayenta guda huɗu suka nufi part ɗin mahaifiyar Samir da ni. Dan danƙa mata amana ta. Ni kuma babu abin da nake sai su shekar kuka. Kyakkyawar tarba mahaifiyar Samir ta yi mana. Har da rungume ni tana faɗin ita tamkar Aisha haka ta ɗauke ni. Na haka na saki jikina. Ni dai sai kuka kawai nake yi ina mai jin matuƙar kewar mahaifiyata. Ba mu jima a can ba, muka tattaro muka dawo ɗina. Hankali na bai kai ƙololuwar tashi ba. Sai da anti ta kai ni ɗakin da suka ware min a sama a matsayin nawa. Wanka ta saka na sake yi tare da fiddo min wata lafaya da ya sha turare mai matuƙar kamshi na saka. Sannan ta ƙara feshe ni da body spray. Sannan ta zauna a bakin gadon. Ta shiga min nasiha da kuma koya min dabarun zaman aure. Tana miƙewa na miƙe ina kuka. Da ƙyar ta lallashe ni tare da min dabarar za a bar min masu ɗebe min kewa. Ba ni kaɗai za su bari ba. Amma abin da ban sani ba, tana fita ta haɗa kan kowa suka bar gidan. Da na ji shiru-shiru na taso na buɗe ɗakin. Da sanda na dinga tafiya har na isa stairs. Sai dai yanda na ji tsis, na san cewa Anti Samira wayo ta min. Gaba ɗaya suka wuce. Tun na kan stairs nake ƙarewa falon kallo. Tabbas ya tsaru. Domin Abba ya kashe kuɗi wajen yi min furnitures. Dan ba zan manta ba, hatta clutches ɗina ya bi. Hawaye na ji sun cika min idanuna. Ina ma a ce kina nan na yi aure. Ban samu wannan nasihar na uwa ba. Na furta ina mai zubar da hawaye. Babu inda ban duba ba, falo uku ne a ƙasa, sai ɗaya a sama da ɗakunan bacci guda huɗu. Akwai ɗakunan baccin ma a ƙasa guda biyu. Kicin ɗin ƙatoto mai kyau, masha Allah, na furta a fili. Kamar daga sama na ji bum an bugo ƙofar ɗakin. Ba ƙaramin razana na yi ba da abin da na gani. Sai na ga kamar the CEO of Waziri Coastal Company Limited.
Tsaye a ƙofar falon yana warin giya, hannun shi riƙe da babbar riga. "O Samir," na furta cikin inna inna, ina mai nuna sa da hannu. Shi ma wani ƙanƙance idanu ta da furta, "Mai kunun zaƙi a cikin gidana?" Ya faɗa cike da muryar maye yana mai yi kamar zai faɗo kaina. Wani irin ja da baya na yi tare da toshe hanci na daidai lokacin da Lukman ya turo kai zuwa falon. Hannunsa riƙe da key da kuma takalman Samir. Shi ma waro idanuwa ya tare da faɗin, "Asma'u, dama ke ce matar Samir?" Ganin Lukman ya ƙara tabbatar da Samir ne mijina. Ba gizo yake min ba, amma kuma yaya zan gan shi a cikin wannan yanayi? Murna ta tuni ta koma ciki, ƙirjina ya shiga bugun uku uku. "Ke ce matarsa?" Lukman ya sake faɗi. "Ni ma ban sani ba, mijina ne ba sai yanzu. Dan Allah ka ce min abin idanuwa na yake gani ba gaskiya ba ne. Samir baya shan giya." Ajiyar zuciya Lukman ya sauke tare da sunkuyar da kansa. Hakan da ya sa na fashe da kuka. "Ke mai kunun zaƙi, da komin gora guda in sha," Samir ya faɗi cike da magagin maye. "Dan Allah Asma'u, ki kwantar da hankalinki. Na ji daɗi sosai da ya kasance Samir ke samu a matsayin mata. Don girman Allah ki zama jarumar mace wacce ke dawo da mijinta kan hanya. Samir yana buƙatar kulawar mace, Asma'u. Don girman Allah kada haka ya sa ki canja ra'ayi ki koma gida. Ki rufe sirrinku na aure. Insha Allah Samir zai gyara halayensa a sanadinki. Taimakon ki kawai yake buƙata a yanzu. Kar ki juya masa baya." Kuka nake yi sosai ina kallon Samir da ya zube akan lallausar kafet. Yana sharara amai mai matuƙar wari. Duka ne daidai inda yake na shiga ƙare masa kallo. Hawaye na zubo min. Can na miƙe tare da kallon Lukman, na ƙaƙaro murmushi tare da faɗin, "Nagode ya Lukman da kawo mini shi gida." Wani irin sanyi da mamaki ne suka rufe Lukman lokaci guda. Dama kuma zuciyarsa ta bashi za ta iya. Amma bai ɗauka da sauƙi haka ba. "Allah ya miki albarka ya saka miki da mafificin alkhairi." Da amin na amsa, shi kuma ya miƙa min wayarsa da kuma key. Ya min sallama ya tafi. Dukawa na tare da zare farar safar ƙafarsa. Ido na zuba farar ƙafarsa mai ɗauke da shape mai kyau da kuma yadda take da taushi. Da ƙyar na iya matsar da shi gefe, na ɗauko mofa da ruwa na gyara wajen tare da fesa freshener. Dan tuni Samir ɗin ya yi bacci. Ganin ba zan iya kai shi ɗakin shi a sama ba, sai na ɗauko masa filo na daga kansa tare da saka masa. Sannan na koma kujera na kwanta a nan falon. Don kujerun irin zagayen nan ne masu cycle. Na jima bacci bai ɗauke ni ba, sai addu'a nake ta kwararo masa akan Allah ya shirya sa ya gane gaskiya. Duk da AC da ke ɗakin, sai nake ji I'm not comfortable, saboda ban saba kwana da kaya masu nauyi a jikina ba. Kuma ba zan taɓa iya cirewa ba in canja wasu zuwa kayan bacci. Kasancewar Samir na falon. Gudun ya farka ya ganni babu kayan kirki. Kiran sallah kamar a kunne na, saboda akwai masallaci a gidan da aka ɗibi wani fili aka fitar da shi ta waje. Da addu'a bakina na farka, kuma babu inda idanuwa na suka sauka sai akan Samir da har yanzu yake kwance a ƙasa. Kana ganin yadda ya kwanta ka san bai saba kwanciyar ƙasa ba. Ya kudindine waje ɗaya, sannan duk da bacci yake. Fuskan nan kamar na shanu, don ko cikin bacci ɓata fuska yake yi. Kamar zan tashe shi, sai wani zuciyar ta hana ni. Sama na hau na koma ɗaki na, na rage kayan jikina. Na faɗa bayi na yi wanka tare da ɗaura alwala. Ina fitowa cikin gaggawa na shirya cikin wata doguwar plate gown na material, na saka hijabi na tada sallah. Don har an fara sallah a masallaci. Bayan na idar, na kwararo addu'o'i wa iyayena, tare da fatan Allah ya sada ni da mahaifiyata. Sannan na kwararo wa mijina addu'a ta shirya da kuma nasara. Don ina ƙaunar shi har cikin bacci idan na tuno cewar shi ne mijina. Ban sanin lokacin da nake sakin murmushi. Kasancewar ban yi bacci da wuri ba, sai hamma nake yi. Amma haka na daure na sauko falo don ganin ya tashi ko bai tashi ba. Sai dai ko da na kawo tsakiyar stairs ɗin, sai na ga babu kowa a falo. Amma don tabbatarwa sai na sauko gaba ɗaya, baya nan a wajen. Sai na juya na koma ɗakina, na ci gaba da bacci. Ba ni na farka ba sai da na ji ƙarar doorbell lokacin ƙarfe 11. Domin idan mutum ya danna daga waje, duk inda kake sai ka ji. Sakowa na yi daga kan gadon na nufi stairs. Babu kowa a falo kamar yadda ban yi expecting ganin kowa ba. Kai tsaye na nufi ƙofar na buɗe. Wani irin murza idanuwa na yi ina kallon ta. Hannunta riƙe da basket.
Ita kuwa baki hanci ido ta saki tana kallo na. "Please, who are you? You look familiar." Faɗin Aisha tana girgiza kanta, irin kawai gizo idanuwanta suke mata saboda tana missing ɗinta. Aisha shine abin da na furta tare da rungume ta. Ai tana ganin haka ita ma ta kankame ni tare da faɗin, "Ita ce wallahi. Baki da kirki Asma'u wallahi, kin san ko yadda muka yi kewarki?" To masu saurare, za mu dakata a nan.